To misali, kamar yadda na ga tambayan ɗaya daga cikin injiniyoyinmu, ma'ana Injiniya Zulkifili Lawali, ina fatan kana cikin ƙoshin lahiya ya kuma aiki a ƙoƙari, inda yake cewa yana so a mana darasi akan AnyDesk, ma'ana ya za a yin connecting ɗin kwamfuta da kwamfuta, musamman a irin wannan sana'a tamu ta haraka technician na gyaran wayoyi da kuma sauran abubuwan da suka shafi harkar system. To kuma dama ko ba kuma ina da niyyar cewa to zan sanar da ɗalibai cewa to ha idan kiɗi ya canza dole rawa ta canza. Sakamakon za ka ga idan kuka lura kwana 2 za ka ga kamar ban ɗan aje wani sabon update. To ba wani abu na yasa haka ba, sakamakon a inda nake ɗin akwai mutane. To kuma sai zamanto domin Allah su mutanen da ke a nan yawanci sun yi ku motsawa. To da yake dai duk ku Hausawa ne, inda nace sun yi ku motsa ba yana tsaya na wani dogon labari ba. Domin kaga yanayin irin masu koyo online na ɓata lokaci musamman a kan ku, saboda wani lokacin za ka ga sai na tsaya na yi bidiyo, sai na yi recording a lokacin da ke bidiyon, sannan in koma in yi editing, bayan na editing in tura muku. Amma waɗanda ana haga su kai tsaye ne zan nuna musu abu kawai an wuce wurin. To sai zaman toca su waɗanda ke zakwa nan sun hi ku sauƙi gaskiya, ma'ana na yi samun sauƙi ga koyon su. To duk da yake dai ku ba kusan kuke ba, amma idan ka duba za ka ga cikin group ɗin da akwai mutane da yawa a cikin group ɗin, da sannu a hankali, da sannu a hankali, duk gabaki ɗayan idan ka duba duk na ciccire su, saboda na lura ne da waɗanda suke son su yi koyon aikin, waɗanda suke so su koyi aikin. To waɗanda ga cewa ba son su koyi aikin su ne sai na yi ta ciccirewa. To ko kuɗin dai na bar kuɗin ne ba don wani abu, saboda na ga dai kuna da son koyi, ƙoƙarin ku koyi aikin. Waɗancan kuma waɗanda ce su dama ba za a amshi ko ƙwandala saurin koyon ba. To na haka ma kawai just suna cika wuri ne, ba koyon suke yi ba. Ku kuma waɗanda kuke kallo a Facebook da YouTube da kuma Instagram a yanzu, to duk wanda ke son ya rajista, to shi min bayani a ƙasa wannan bidiyon ko kuma ya same ta DM, zan gaya mai farashin yadda muke koyawa. Saboda yawanci abin da muka lura da shi, duk abin da bai zamanto ka biya kuɗi a kan shi ba, duk abin da ba biyan kuɗi an kai ba, wani lokacin ba a kama mai daraja. Amma idan zamanto kuɗin ka biya domin ka koya, to na tabbata dole ka kama ma abin nan daraja. Da kamar yadda nake shekara da shekaru kyauta muke koyawa, amma a yanzu sai fa ka biya mu. Ko da yake ma ba biya bane, dan kai dai ba za ka iya biyan mu ba wallahi, sai dai ka ba mu na shayi kawai, ko in ce ka ba mu na mai, shine kawai. Amma zan can biya ba za ka iya biyan mu ba, sai dai kawai ka ba mu na fiya wata, ko shi ba ma na fiya wata ka ba mu, tunda ko da dai ka gan muna shan ta, tunda ko da mun ka taso dai shan fiya watan nan dai muke, na mai dai za a cewa kawai. Yawwa, shine bayani. To abin da nake so in kwatanta ma Zulkifili, yanzu ni dai bani da AnyDesk, saboda duk wasu abubuwa da za ka gani ina dora mana nan ina yi ne don saboda wasu su gane, amma ni yawanci akwai abubuwan da ma ba amfani nake da su ba, saboda dai wani ya amfani da su ne. To amma bari in je tare da kai domin mu yi downloading ɗin gabaki ɗaya a tare. Yanzu misali idan mun ka dawo nan, ka komo cikin browser ɗinka, sai ka rubuta kamar yadda kake gani kamar haka, AnyDesk, AnyDesk. To yanzu da ke na riga na sa link, kawai dai AnyDesk in ka rubuta dai zai kawo ma AnyDesk ko kuma menene dai. Gashi nan kana gani, bai wuce girman shi duka MB 8 ne da ɗigo ɗaya. In ya kawo ka nan sai ka to yanzu ni ne ina magana akan na taho downloading ne. To da yake kuna riga na baku shi a cikin group din wannan na Telegram, to ba dole sai ka je ka yi downloading ba. Wannan din wanda na baka kai installing duk ɗaya ne da wannan, baya da wani bambanci, ba sai ka je ka yi wani downloading ba. Ni saboda abin da yasa nake yin wannan, sakamakon bani da shi a yanzu a ƙasa, kuma na ga kayan requesting ɗin cewa kana so a nuna ma ya ake amfani da shi. AnyDesk software ne mai daɗin aiki, kuma na ji daɗin tambayar da kai gaskiya matuƙa gaya. Kuma yawanci wani lokacin daga tambayar ku ne nake gane wani bidiyo kamata a ce na yi muku, ko ba gaskiya. Idan ka duba a lokacin da kuka daina yin tambayoyi ko wani abu, za ka ga bidiyo na ya ƙasa. Amma a duk lokacin da za ku yi tambayoyi ko wani abu, za ka ga kawai na ci gaba da yin bidiyo, saboda daga tambayoyin ku ne nake gane menene zan yi. Yanzu kamar da ke gani, ga AnyDesk ɗina nan ne ya riga ya shigo a cikin folder ɗina ta inda nake ajiye tools ɗina. Idan na zo na yanke na hita daga cikin browser ɗina kamar da yake gani, idan na dawo nan browser ɗina na tool, ga ta nan, to a ciki yake. Yanzu gashi nan ba tare da kayi wani abu ba. Yanzu idan na zo nan sai na danna AnyDesk, ka san shi baya da wani wahala installing. To za ka dai dan bashi wani lokaci ne ka dan jira ka ga AnyDesk ɗinka ya installing. Kamar da ke gani dama kana danna da ka san dama dai a ce yana aje a huskar kwamfuta ka, haka za ka gan shi. To na san dai, na tabbata ɗalibi idan ka zo nan wani zai rikice ya ce, to yanzu a nan yaya zani? To kwantar da hankalinka, kada AnyDesk ta baka ciwon kai ko kuma ya tsoratar da kai, domin ba wani abu ne na tsoratar da kai ba. Abin da nake so ka kula da shi shine, yanzu misali idan na ce Zulkifili, Ina so in duba kwamfuta ɗinka, ba ni IP address naka ko ba ni address naka. Abin da za ka yi mai anan shine nan wannan code gashi nan daga 184556122 1. Kai naka daban yake, ba irin nawa bane. Ko kuma ka zo ka danna nan, sai ka danna copy to clipboard, sai ka je ka sa mishi a WhatsApp, ko kuma ka rubuta idan a waya kake yin WhatsApp 184556122 1. To naka din daban yake, ba ɗaya yake da na nawa ba. Sai ka zo ka kawo mishi. Bayan ka kawo min code ɗin, to ni a yanzu idan ka kawo code ɗin, to ni kuma zan zo nan inda an ka ce "Enter remote address", kamar da kake gani kamar nan. Yanzu sai in zo in rubuta code ɗinka 1 kaza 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 kaza. In zo in rubuta code. Yanzu ina rubuta code ɗinka, me zan yi? Ni kuma sai in ce enter. A yanda na buga enter, ita wannan na'urar za ta riga ta gane cewa akwai wata na'ura da an buɗe AnyDesk ɗinta mai address. Yanzu misali, bari in yi maka misali a Hausance da abun yake shine, yanzu misali mu ɗauka Zulkifili kana cikin garin Kano misali, kuma kana Ƙofar Mata. To sai in tambaya, Zulkifili yana ina? Sai a ce Zulkifili yana Kano. Kano a yana? Ƙofar Mata. To mu ɗauka wannan address shine address ɗinka na gida, na garin da kake, na unguwan da kake. To ita kwamfuta za ta riga ta gane cewa to wannan address da aka turo man na kwamfuta kaza tana wuri kaza. Za ta je ta gane wace kwamfuta ce adda wannan lambobin. Kamar yadda ka san idan mutum ya ɗauki lamba ya baka, to haka waɗannan lambobin suke aiki kamar lambar layi. Idan kuma har yanzu ni ina so in gayyato ɗalibai ne su zo su kalli me nake yi a cikin kwamfuta na, iyakar ku anan kallo. Ka gane abin da ke ni? Iyakar ku anan kallo. To a yanzu ni nan ta ɓangare na, abin da zan yi anan shine, ba ga AnyDesk a buɗe ga ta ba? To ni kuma sai in danna invite anan, kamar da ke ganin invite anan. To idan na danna invite, kamar da ke gani inda an ka ce nan ne ya "Send a session invitation the following AnyDesk". To sai yanzu in ce har yanzu again ba ni wannan address ɗin ka. Yanzu idan ka ɗauki address ɗin ka bani, kamar da ke gani kamar haka, shi kuma address ɗin ka zan zo in rubuta a nan. Idan akwai wani shi ma in ƙara gurgusa in rubuta address ɗin, kun kai ku 10. To a yanda wani danna nan invite, can za ka ga an ce ma ana invite ɗinka, ka danna accept. Idan kuka danna accept, to a lokaci ɗaya nan duk abin da nake a kwamfuta ta za ku gani a kwamfutunoninku a duk inda kuke. To amma me idan kuma kana so ni ne kake so yanzu in je in seta ma kwamfutan naka, ko kana so ka yi magana da wani Bature ko wani ɗan Korea ko ɗan India, tun da wannan sana'a tamu da AnyDesk za ta iya yadda ka har ƙasar Egypt, ina kai duk wata ƙasa da ka san akwai injiniyoyi, Turawa, Larabawa, Amurka, kai duk wata ƙasa da ka san wasu mutane, za ka yi amfani da AnyDesk ka gayyato Bature ya zo ya gyara ma. To a yanda kuma za ka yi wannan, kamar ni idan ni kake so ko wancan kake so ya je ya ma aiki a kwamfuta, ma'ana ya seta ma wannan matsalan. To a yanda ka bashi wannan address naka wannan ɗin gashi kamar da kake gani. To idan ya zo ne ya rubuta, can za ka ga ana inviting ɗinka, ka danna accept, sai ka danna. To a lokacin da ka danna ɗin nan, shi a nan ko kuma a ce ni a nan kwamfutar naka zan gani kai tsaye a nan ta zo ta shigo cikin kwamfuta na. Ka gane? Sannan zai buɗe mana ko zai buɗe mana wajen da za mu riƙa chat cewa ka dubi kaza. Duk da dai a lokacin da za a yi wannan, kai iyaka ka kallo ne an naka, baka da wani abu da za ka yi, kallo ne za ka yi. Idan ina da wani abu zan ɗauka in saka maka a nan, idan akwai wani abu da zan seta ma, to ta nan kwamfuta ka gaba ki ɗanta za ta zo min a nan. Kenan kaga me nake so nan mu fahimta a nan? Ba wani abu ne a cikin AnyDesk, iyaka address. Wannan address ɗin da kake gani, idan har zaka bani, in sake maimaita, idan har zaka turo ni ne zan yi maka wani setting. Ina son haɗa ɗaliban da ke cikin wannan group ɗin, duk da kun duba, idan kun ka duba za ku ga ba wani yawa gare ku ba, dan saboda akwai waɗanda tsaya na lazari na ga cewa ba karatun suke son shi sa na hidda su. Sannan waɗanda suke kallon wannan bidiyon kai tsaye yanzu hakan nan a YouTube channel namu ko kuma Instagram ko kuma a website namu na danbakariya4repair.com.ng, saboda a wannan website muna yi live ne. To a waɗanda suke kallo a yanzu haka, to ku sani duk wanda zai shiga Telegram group namu, to sai ka biya mu. Ko shi ba biyan mu za ka yi ba, sai ka ba mu na fiye wata. Ko shi ba wai na fiye wata za ka ma mu ba, to da dama ai tun muna jarirai shan fiye wata muka kawai dai in ce misali sai ka kwatanta, shine lissafin gaskiya. Domin na ga wasu da dama suna samu na suna son su koyan, to amma ba su da interest akan abun. Kawai dai za ka ga abun sama sama ne dai, a baki a baki. Kuma wasu za ka ga kamar ba su da interest kuma suna da interest, wasu kuma za ka ga sun yi magana kuma akwai interest din. To ni kan kai na ɗan adam ne kamar kowa, kuma abubuwan su ne min yawa, ayyuka suna min yawa. Ka gani ma ayyuka na nake kashewa domin in tsaya in yi bidiyo, in tace ta, sannan in ɗora ta. To duka waɗannan abubuwan, muƙaddara a ce ba wuta, ba data, ba lokaci, kaga ba za su yi ba. To kenan kaga dole sai da wuta da data da lokaci sannan duka waɗannan abubuwan za su yi. To me za sa a ce wuta da data da lokaci sun samu? Kaga dole sai da kuɗi. Kuma kuɗin ko da dai a ce ba wani kuɗi ba, ai sai a kwatanta, shine bayani. Yawwa. Sannan Waɗanda su kuma suke son su samu kaman tool, dole wannan sana'a, bari in gaya ma, wallahi sai ka nuna ka baka son kanka. In dai har kana so ka ci gaba a wannan sana'a, to ka sani sai ka riƙa samun kaya masu ƙarfi. Akwai kaya na kyauta, na sani, amma duk da akwai kaya na kyauta, ɗalibi yana da kyau ka riƙa gwada na sayi. Dan saboda bari in gaya ma, duk abin da ka ji an ce ma wannan ₦1, an ka ce ma wancan ₦10, dole da bambancin nan. Ko da a inda ake kwaruwa ne, sai kaga da wani bambancin wani abu. To kenan kaga akwai wani abu da ke sa har yanzu kamar ɗaliban wasu ba su gane ba. Yawanci idan ka zamanto kana koyo, to ya kasance ka raba biyu: kashi 70 kayan kyauta, kashi 30 kayan saya. Saboda ni duka daga cikin su babu wanda ban yi ba. Na yi koya a matakin yadda kamar yadda na baku labari, tun ni a cikin Inyamurai na koyi wannan aikin. In dan keta ce da nuna bangaranci na yare da nuna kai Bahaushe ne, ba irin wanda ban gani ba. To kaga ku da Allah ya sa kun riga kun samu, yanzu kai tsaye kuna samun update daga Telegram, daga website namu, daga Twitter, daga Facebook. A TikTok ne kawai bana yi, amma kuma kaga sai in ga wasu suna wasa. Zan sake dawowa kan bayani na na AnyDesk wanda na sake mana. Kenan idan har kana so ni in diba maka kwamfutar na ko in gyara maka wani abu, abin da nake so ka bani shine wannan code ɗin da kake gani, wanda muke kira da IP address. Shi kawai zaka bani. Ni kuma idan na zo, ba wani abu ne zan yi ba, kawai nan ne zan zo in rubuta code ɗinka. Kaga zuwa ina danna sai in buga enter. Ina zuba enter, kaga zuwa can za ka ga alama, kawai kai accept. Kana yi accept, kaga zuwa zan capture, za ka kwamfutan ka ta zo a nan. Idan da wani gyara zan yi maka. Idan kuma ni nake so ka ga abin da nake yi dan in nuna maka, to kawai inda ka ga an rubuta invite ɗin nan, anan ne zan zo in danna invite. Ina danna invite, to a yayin da na danna invite, to a yanzu kai zaka riƙa ganin kwamfuta ta me nake, ni kuma ba zan kwamfutan ka ba. Ina fatan kun gane. A duk yayin da na sabke wani bidiyo, idan kana da tambaya, to kai tsaye kai tambayar ka. Duk da kai Zalkibla ka ce ka samu yan matsalar waya, to yanayi ne, babu wanda baya samu wannan matsalan. Yawwa, group namu na Telegram kuma yana private. Dan in gaya muku gaskiya, duk waɗanda suke cewa sun yi sashen group namu na Telegram ba su gan shi ba, za ku gan shi ba. In kaga ka gan shi, to ka biya ni. Biya na za a ka biya ni. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka shiga ta DM ko kuma ƙasan wannan bidiyon a comment section ka yi min bayani. Dan a Telegram ba za ka same shi ba, domin Allah. Kuma a Telegram din muke, amma me yana private. To kaga tunda yana private, babu yadda za a ka samu wannan group din har kawai. Na buɗe shi ina kusan tsawon shekara da shekaru, kyauta nake koya. Bana ne da na ga abin ya yawa, na ce to sai an biya ni. Ko shi ba biya na za ka yi, na fiye wata za ka ba da. Ko shi ba wai na fiye wata, wai fiye wata ina sha kullum to ina yaro. Kawai kwatanta za ka yi kawai, shine lissafi. Yawwa. Sannan idan akwai abin da baka gane ba, kai tsaye ba sai na sabke bidiyo sama da 10 ba sannan ka tambaye ni bidiyo na baya. A yanda ka ga na bidiyo, idan akwai abin da baka gane ba, to kai ƙoƙarin ka ga cewa ka yi tambaya a wannan bidiyon kayan in sake wani. Saboda idan na sake wani ka tambaye ni bidiyon can wancan na 10 da kai kaza, wani lokaci ne akwai yadda abubuwan suke. Wallahi na yi da su a duk lokacin da muka yi darasi, ka yi min tambaya a lokacin da ka gan shi kadin in yi wani bidiyo. In ka bari wannan bidiyon ya wuce baka yi min wani tambayan ba, to domin Allah zan iya maido ma da amsar ka. Amma wani lokacin sai na ga dama, saboda dan adam ne ni, ina da bukatoci na, kuma ni ma ina harkoki na, ina kuma ayyuka na. Yawwa, to kenan kaga lokacin abu ta bakin Malam Bahaushe ya ce a yi shi, shine bayani kawai. In kana da tambaya, kar ka tsaya wani ɗayan biyu kenan. Me za ka yi? Kawai tambaya kai kamata ka yi, kawai kai tambayar ka. Yawwa. Kuma abin da nake ƙara gaya muku, dole sai kun yi haƙuri da wannan sana'a. Kuma duk inda kake kai mai gyara, ka riƙa ƙoƙari kana kulawa da me ake cewa kaman mutanen da za su zo ɓata gari su ɓata maka wannan sana'a. Idan ka ga aiki kamar ba zai ba, ka ɗauki aiki ne ka ba mutum kawai, ba dole ba ne. In ka ga wannan mutum ya zo ma da aiki, ka ga aikin nan ko kuma mutum nan ɗan matsala ne, ka ba shi abi ne mana. Shi akwai mutum nan da wanda ya zo ya yi maka bayani ma, kana gane cewa wannan mutumin ma kawai makareci ne ko kuma ɓarawo ne, a cikin ka ma za ka ji. Yanzu misali, kaga akwai wata matsaloli wanda suna yawan samun asara, ko kana yin gyaran ka harka hardware. Misali, mutum zai zo ya ce maka waya ta faɗa ruwa, kana taɓa za ka fara buɗe, sai ya ce ma to ka sani wa komi yana yi. To kaga wannan kalmar da ya riga gaya ma akwai abin da yake ni. Dan ka sani a duk lokacin da aka samu wata matsala fa, wallahi ka tabbatar da duka waɗannan abubuwan, to kai za ka ɗauke su. Ko kuma yawanci waya ta faɗa ruwa, wani lokacin speaker ba ta yi, da dai irin sauran waɗannan abubuwa. Duk da a yanzu dai ina taɓo ɓangaren masu hardware ne, wanda su ba tambaya suka yi ba, amma bari in bar su har ranar da wani sha waya takwan. Yawwa, duk da na san yawancin mu dai nan muna yin hardware kuma muna yin software din. To kuma daɗin ta ita wannan harka, ka riƙa haɗa gida biyu, kai hardware din sannan ka koma kuma kai software din, ya daɗi. Ma'ana kai gyaran buɗewan, ka koma kai gyaran kuma na software na kwamfuta. Kaga ai duka ka haɗa gida biyu kenan, ka ci riba. Yawwa, waɗansu da suke kira na Yawanci idan kaga ƙarhe 9 ta yi, ba na ɗauka kira. Da haka in dai har kaga ƙarhe 9 ta yi na dare, to kan ma ka kira ni, dan wallahi ba zan ɗauki kiran ka ba. Shine bayani. Abin da ke so, idan har 9 ta yi, idan kana da wani saƙo ko wani abu, idan kana cikin wannan group namu Telegram, to ka aji saƙon ka, zan kalla kowane lokaci, ko ƙarhe 3 ɗin dare kai, in Allah ya sai na gani, sai na kalla. Dan kusan zan ce kwamfuta da na ware waɗanda nake wannan aika ta gida wadda nake Telegram, ita daban take. To kenan kaga me ne zaka ta kana wahala kan kayan bayanin ka a Telegram. Duk wasu manya-manyan marketers na duniya masu sayar da software suna a Telegram, ai ba a Facebook suke ba, sannan kuma ba a abun nan ba, a WhatsApp suke ba. Amma batun kira da in ka tar ta yi, ba sai ka kira ni ba. Waɗanda su kuma suke tambaya a WhatsApp ko wani abu, aji tambayar ka in dai a WhatsApp ne, ba na so ka zo a Telegram ka yi min tambaya kawai. Idan kuma kai bako ne, wannan zan iya maka haƙuri. Idan a Facebook ne kai aje comment ɗinka, na yi haƙuri, na ƙyale ka a nan. Yawwa, amma dai mai mahimmanci shine Telegram, saboda ka da Telegram yahi, zaka iya comment ɗinka shekara nawa, idan na zo zan kalla ma in duba. To amma Facebook, idan na sake wasu post post, ina zan ganin wancan? To ina fatan kun gane. Idan da a wani inda ka ga baka gane ba, to daga cikin dai zance na kana iya aje bayanin ka, ba sai na sake wani sabon bidiyo ba, saboda ina sake sabon bidiyo ka sake tambaya ta, zan ga abun kamar ba ku ganewa. Amma a yayin da duk ne wani bidiyo na ga wani ya tambaya akan kaza, to a cikin bayanin nan da ya tambaya, idan na ga cewa akwai kullewar kai a ciki, zan iya tsaya yi bidiyo. Yanzu kaga ai tambayar ka ɗazun nan ka yi ta, amma saboda na ga yana da ma'ana shi sa na yi bidiyo. In ba da haka da ban da niyyar yin bidiyo a yanzu, saboda mutanen da suka riga suka saye ne yanzu a haka akan wannan aikin sun saye ni. Ku kuma da kuke cikin wannan group, ya kamata ku riƙa motsawa. Ku Hausawa na kuma kuna jin me nake gaya muku. Ku kuma baki waɗanda kuke so ku shigo a yanzu ku yi rajista a nan dai, ba zan faɗi kuɗin da muke rajista ba. Kana iya tambaya ta a comment section ko kuma a DM, zan gaya ma 'yan canjin da muke karɓa na fiya wata. Ko da ke ba wani fiya wata ba ne, kamar yadda nace, kawai dai 'yan ɗan alamu dai na gyare-gyare, 'yan abubuwan gyare-gyare. Don haka kawai zan mai da su 'yan abubuwan gyare-gyare yau. Don wanda kaji na ce ɗan abin gyare-gyare, to ka tabbatar da wannan abun na nake ni, saboda ka sayar da abubuwan suke. Yanzu ko a ce injin in sa mai, in yi kaza, in sa data, kai ma ka san abubuwan ai da wahala. To ina dai fatan mun fahimta. A duka duka nan za mu da aya, sai kuma a karo idan mai kowa mai komai ya kai mu, in muna cikin masu rai da ƙoshin lahiya. Ma'asala.